Auren Kwangila, Contract Marriage, littafi na 25. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da ma suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu zuwa ran tashar kiyama. Littafin Auren Kwangila, littafi na 25. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 24, mun dakata ne daidai inda dariya ce ta kusa subucewa Sadiq, yayi saurin dannewa sannan ya ɗago yana kallon shi da plate a hannu. "Pardon, me kake magana akai?" Ya faɗa cikin waskewa. Wani malulun bakin ciki ne ya tsayawa Asharaf a wuya. Lallai ma Sadiq. Tsaki ya ja ya miƙe a fusace, ɗauki sallayar ya linke ya ajiye ta a ma'ajiyarta sannan ya haye gadon ya kwanta. Dariya sosai ya ba Sadiq, hakan ya sa shi saurin fita kwanukan yana dariya mara sauti. Wani sa'in Asharaf yayi wani abu kamar ma ƙaramin yaro. A littafin da ya gabata, masu saurare, a ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sai da ya kimtsa komai sannan ya dawo sama ya tadda shi still dai kwance ya ba ƙofa baya. Murmushi ya saki sannan ya karaso shi ma ya haye gadon da ƙarfi yana rera yar waƙar shi ta "Beginning to Fall in Love" yana jawo shi wayar shi. "Duk yau ban ji muryar rabin rai ba wallahi," ya faɗa yana scrolling wayar a da niyyar laluɓo lambar ta. Fit ya ji an fisge wayar, hakan ya sa shi saurin ɗagowa. "Nan ba gidanku ba ne kuma ba ɗakin ka ba. Ka bari sai ka koma gidanku sannan ka yi koma me za ka yi," in ji Asharaf cikin jin haushi. "Ikon Allah, daga kira?" In ji Sadiq yana danne dariyar shi. "Koma menene, this is my house, don haka ina da iko da shi," ya faɗa a hasale. "To na ji, ya haƙuri, ba ni bari na koma falo na idan gaskiya ba zan iya jure rashin jin muryar Ruhi ba na tsawon yini ɗaya." Haushi ya ƙara ƙume shi. Sai dai ka tafi gidanku wallahi, don wallahi dama ba gayyatar ka ma na yi ba. Now out, ya faɗa yana nuna masa ƙofa alamar ya fita. "Iye, ni kake kora Asharaf?" "Eh, gidanka ko nawa?" "Au, a'a, naka ne. Yanzu Asharaf ni kake wa rashin?" "Babu komai. Ni na kawo kaina," ya faɗa yana juya kai gefe. "Rashin mutunci har ma ya kai naka? Mara mutunci kawai." "To ni me na yi?" "Ban sani ba. Don Allah gaya min. Haka kawai ka wani sauya lokaci ɗaya kamar ma mai iskoki? Ɗazun fa hirar mu muke. Guguwa gare ni, ƙarewar iskoki, ka ji ko?" Ya sake juya mishi baya. "To yanzu yi haƙuri, gaya min me ya faru rigimatu." Tsaki ya ja ba tare da ya juyo ba. Ji yake kamar ma ya shaƙure shi. Wai ta yaya ma mutum zai fara magana kuma ya manta? Kaji, dan Allah. Wani tsakin ya sake ja sannan ya ce, "Dan iskanci sai ka fara magana kuma kai shiru?" Danne dariyar da ke cin shi yayi kana yana ɗan kallon bayan Asharaf da ya juya mishi. "Magana? Wace magana?" Ya tambaya kamar gaske. Wani dogon tsaki ya ja sannan kamar ba zai magana ba ya ce, "Ta yarinyar nan mana," ya faɗa cike da takaici. Dariyar da Sadiq ke ta dannewa tun ɗazun ya saki har da bubbuga katifa alamar jin daɗi. Juyowa Asharaf yana kallon shi sannan ya girgiza kai. "Madness on point," ya faɗa cikin borin kunya. Shi dai Sadiq bai ce komai ba sai dariyar da yake, hakan ya saka ya ƙara tunzura Asharaf ya kai mishi bugu. Ya yi saurin matsawa baya don ya dai ya kauce, sai ya ji shi ƙasa. Kasancewar dama bakin gado yake, hakan ya ba Asharaf dariya sai ya ɗan murmusa yana karkaɗa kai. Miƙewa Sadiq ɗin yayi yana ɗan tsagaita dariyar shi don dai ba maganar shi babu damar kuma fita. "Wace yarinya?" Jifan shi Asharaf yayi da filo yana cewa, "Ban sani ba, ɗan iya kawai." Dariya Sadiq ɗin ya sake sannan ya dawo ya zauna kan gado yana cewa, "Ga kanan babban ɗan aya ma, ai kai ne babban ɗan iska, wallahi ka rage wannan shegen girman kan naka mara amfani, idiot. Na zaci ma baka da baki ne wallahi, da sai dai na fasa faɗa. Kanka ake ji," in ji Asharaf yana juya mishi baya. Wallahi ina tausaya maka yaro, wallahi ka ajiye girman kai ka yaƙo soyayyarka kafin ka yi asarar ta gaba ɗaya. Did you know she is taking this issue to court? Kuma wallahi da gaske take. Juyowa yayi babu shiri yana kallon shi a galala. "Court? You heard me right I? To wallahi maka ka kotu za ta yi. A warware komai, kuma ka san zancen in ya je kotu wallahi an warware ma an gama ne, don tana da evidence kuma sunanka ne zai ɓaci a banza." Kasa ko da motsi Asharaf ɗin yayi, sai ma idanuwa da ya zuba mishi kamar dolo. "Court? Is she crazy?" Ya faɗa, unbelievable. Daga kafaɗa yayi kawai dai yana jingina da kan gado. "Ni ba ma wannan ba. Ina son sanin wanda ma ya gaya ma Ummi ne.
Dan da alama fa ba ita bace, bata ma san hakan ya faru ba. Maganar gaskiya Asharaf, you have to fight. Tun kafin ma komai ya barbare. No, zan rabu da ita kawai, ya faɗa a sanye. What? In ji Sadiq yana waro ido. Yes, she hate me. Ba za ta iya zama da ni ba, kuma ba zan iya tilasta mata ba. Son kai ɗin zai yi yawa. Amma baka da hankali. Me na saurin karaya? Duk abin da zan mata ba za ta taɓa saurara ta ba. Ka gwada. Ka ji? Ka gwada. Eh. Duk fa abin da ake ko sau ɗaya baka taɓa nuna mata kayi da na sani ba, bare kuma akai ga neman yafiyar ta. Maganar gaskiya Asharaf, you are so annoying. Durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne. Ka yi mata laifi, ka yi mata laifi. Me a ciki dan ka nemi yafiyarta eh? Ka san wani irin tasiri neman yafiya yake? Kuma ka san wani irin tasiri neman yafiya zai a wurinta? Gwanin takaici wallahi, ya faɗa yana saukowa daga kan gadon tare da ficewa. Bin shi da kallo sannan ya sauke ajiyar zuciya yana shafa kanshi a hankali yana antayawa cikin kogin tunani. A ɓangaren Saudat kuwa hakan ta wuni sukuku kamar mara lafiya. Jiran dawowar Daɗi kawai take sosai ta birkice. Sosai ta birkice wa Daɗi bayan ya dawo. Kuka kawai take tana tsoron maganar nan take kar ta kai ga kunnen mami. Sosai Daɗi ya damu, yana jin duk shine matsalar faruwar komai, yana jin duk shine mai laifi a lamarin. Da ƙyar ya samu ya shawo kanta hankalinta ya ɗan kwanta, amma can ƙasan zuciyarta fargaba da tsoron yadda abun zai kaya. Tun da ya koma falo bai ƙara shiga ɗakin ba dan dai ya ba shi haushi sosai. Yana nan har aka fara kiran magariba, ɗaya daga cikin toilet ɗin falon ya shiga ya ɗauro alwala. Fitowar shi yayi daidai da saukowar Asharaf shi ma, wanda shi ma da alama ma masjid zai je. Jerowa suka yi ba tare da sun ce ma juna uffan ba suka nufi masjid ɗin. Ba su suka fito ba sai bayan isha'i. Cikin gida suka koma, Sadiq ya nufi parking space. Bin shi da kallo Asharaf ya tsaya yayi har da ma buɗe mota za su shiga. Takowa Asharaf ɗin yayi wajen yana ci gaba da kallon shi. Ina za ka? Banza Sadiq yayi da shi. Look, I am sorry. Ni fa ba nufin ɓata maka rai ne maganar ba. Wani mugun kallo Sadiq ɗin ya watsa mishi. An, waye ce ran shi a ɓacin? Idan ma ba fushi kake ba me na tafiya to? Shigewa ya cikin motar ya rufo sannan ya kalle shi ta window yana cewa gidanmu za ni, dare yayi. I talk nan zaka kwana ai. Harara ya balla mishi. Baka da hankali. Gidan auren naka zan kwana? Asharaf bai ƙara cewa komai ba sai ɗan ja da baya da yayi ganin ya tada mota. Hakanan yake jin babu daɗi har cikin zuciyar shi. Shi kowa ma fa fushi yake da shi. Saudat, Ummi. Yanzu shi ɗin ma da yake ɗan kwantar mishi da hankali yayi fushi kenan? Ba ma motar wuta Sadiq ɗin yayi sannan ya fice daga gidan. Bayan ya ɗage gilas ɗin motar ya bar Asharaf ɗin bin shi kawai yake da kallo. Ya ɗan daɗe a nan tsaye feeling so empty sannan ya soma takawa ya koma cikin gida a sanye yana jin komai na duniyar nan na mishi babu daɗi. Sama ya fara haurawa a hankali, hannayen shi zube cikin aljihu, kanshi a ƙasa har ya fara haurawa sama. Tsayawa ya yi tare da ɗagowa a hankali ya zuba ma ƙofar ɗakin ta ido, tunani kala-kala na zarya a ran shi. A hankali ya taka ya nufi ƙofar yana kallon ƙofar. Hannu ya sa ya kama handle ɗin ya murɗa a hankali duk da ya san a kulle take. Ga mamakin shi sai ya ji ta buɗe. Hakan ya sa shi tura ƙofar ya yi stepping ciki a hankali yana ƙarewa ɗakin kallo. Yau ne karo na farko da ya taɓa shigowa ɗakin ta. Tsarin ɗakin ya burge shi sosai don komai a tsare yake. Komai. Babu abun da yake a wurin banda ɗan ƙure-ƙure da yayi na 'yan kwanakin nan da ya ga baya samun gyara. Takowa a hankali cikin ɗakin yana bin ko ina da kallo kamar mai expecting ɗin, yana jin wani irin feeling game da ita. A hankali ya ƙarasa bakin gadonta da yake a list kamar ma ba a hawa, ya ɗan kakkaɓe sannan ya zauna ya jingina da kan gadon yana sakin nauyin ajiyar zuciya tamkar ita ce a wurin. Lumshe idanuwa a hankali yana tariyo duk abin da yake faruwa da su tun farko haɗuwarsu har ma zuwa yanzu yana tunawa. Ya san ya yi mata laifi, kai laifuka ma da yawa sosai, ba zai iya ƙirga adadin laifukan da ya mata ba. Tsawon rayuwar da suka yi tare baya iya tuna abu ɗaya da ta yi mishi wanda ma ba daidai ba, duk da shi yake mata duk wani laifi a duniya. Bata taɓa buɗe baki da nufin yi mishi rashin kunya ko zage ko aibaci ba. Abin da yake mata sai dai ko ta bashi amsa daidai da shi ko ta basar ta nuna bata ma ji haushin wannan abun ba, shi kuma hakan ke ƙara kular da shi a lokacin. Gani yake jiji da kanta ne yayi yawa, ita ba kowa ma.
Ita ba kowan kowa ba, amma sai shegen girman kai. Hakan ke sa yake ƙara yi mata wani abun da zai ƙona mata rai. Ajiyar zuciya ya saki yana kamo leɓen shi na ƙasa yana ɗan cizawa a hankali. Will she ever forgive me? Tambayar da yawa kanshi kenan. Ka taɓa nuna dana sanin ka gare ta, bare a kai gama ka nemi yafiyarta? Maganar Sadiq na ɗazun ta da mishi. No, ya faɗa a hankali. Duk haukan da yake bata san ma yana yi ba, bata san ma yayi nadama ba, bata san irin ƙaunar da yake mata a yanzu ba. Duk ma me yasa ya sake tambayar kanshi? Girman kai. Wani sashin na zuciyar shi ya bashi amsa. Is better ka ajiye wannan girman kan naka mara amfani kafin wuri ya ƙure maka. Maganar Sadiq ta kwanaki ta sake da mishi farko. Saudat alkhairi ce a gare ka Asharaf, kar kai kuskuren barinta ta subuce maka. Maganar Sadiq ta sake da mishi a wannan karon. Son, ina alfahari da kai da matarka. Samun suruka da mata irin Saudat zai yi wuya a wannan zamanin. Ka gode wa Allah don samun mace ta gari shine daɗin zaman duniya. Maganar Ummi da ta taɓa yi mishi wata rana da ya je gidan ta da mishi sabo. Tunawa yayi da tashin hankalin da ya hango ƙarara a fuskar Ummi ɗazu. She's scared. Tsoro take ta ma rasa suruka irin Saudat. Tana jiye mishi tsoron rasa mata kamar ta. Tana jiye mishi tsoron rasa abokiyar rayuwa ta gari kamar ta. Amma tambayar shine, shi yana jin tsoron rasa ta? Yes. Ya ba ma kansa amsa. To me yasa ma ba zai yunkura wajen ganin ya mallake ta na har abada ba? Me yasa yake son girman kanshi ya kai shi ya baro? Me yasa? Haka yayi ta yin juyi shi kaɗai yana saƙa da warwara. Ganin hakan ba mafita ba ne yasa shi miƙewa ya shiga toilet ɗinta ya ɗauro alwala, sannan ya dawo buɗe closet ɗinta da ke tsaye sai ƙamshi yake. Ya ciro kaya, ya cire sallayar ta ya rufe ta shimfiɗa, ya shimfiɗa ya hau jera na filfilu a wurin. Akan sallayar bacci ya awon gaba da shi kasancewar baccin ɓarawo ne. Yau ya makara wajen tashi sakamakon rashin samun isasshen bacci da yayi. Tashi yayi shiga toilet ɗin ɗakin ya ɗaura alwala, sannan ya tada kabarin sallar asuba kasancewar har 7 na safe ta yi. Sai da ya gama yin addu'o'in shi sannan ya fito daga ɗakin ya koma nashi ya ƙara komawa kan gado don kwantawa, saboda bacci bai ishe shi ba. Sai wajajen ƙarfe 11 saura ya sake farkawa ya shiga bathroom ya yi wanka ya fito, sannan ya shirya cikin wasu ƙananuwan kaya da suka karɓe shi sosai suka kuma ƙara fiddo mishi da ƙirar shi na ƙarfin ɗa namijin. Makullan motar shi kawai ya ɗauka sannan ya fita daga ɗakin ya sauko ƙasa sannan ya fita waje. Parking space ya nufa ya buɗe ɗaya daga cikin motocin wajen ya shiga ya fita daga gidan. Darar gidan Ummi ya nufa cike da fargabar abin da zai iya biyo baya ko abin da zai tarar. Sai da ya parking sannan ya fito ya kulle motar sannan ya nufi hanyar cikin gida. Danna doorbell ɗin yayi yana kallon ƙofar yana tunanin yadda ma zai fuskanci Ummi yau. Sosai yake jin kunyarta da kuma shakkunta. Buɗewa aka yi fuskar mai aiki su ta bayyana a gabansa. Saurin rusunawa ta tana gaida shi a ladabce tare da kaucewa gefe don ya samu damar shiga. Da hannu ya amsa mata sannan ya shiga yana karewa falon kallo. Can ya hango Baby lafe bisa kujera tana ta faman danne danne a waya. Jin sallamar shi yasa ta saurin dagowa tana gyara zamanta tana amsawa. "Ya sannu da zuwa," ta faɗa cikin murmushi. Sai da ya zauna kujerar da ke facing ɗin daura da ita sannan ya amsa yana jingina da kujera. "Ina kwana yaya?" in ji ta. "Lafiya," ya amsa a taƙaice. Shiru falon ya ɗauka na wani lokaci sannan ya ɗago ya kalle ta. "Ummi fa?" "Tana sama," ta amsa a sanyaye. Bai sake cewa komai ba ya miƙe ya haura saman. Baby ta bi shi da kallo. Sai da ya yi knocking sau uku sannan ya ji muryar Ummi daga ciki tana cewa, "Na'am, come in." A hankali kamar mara gaskiya ya murɗa handle ɗin ƙofar ya tura sannan shi ma ya shiga bakin shi ɗauke da sallama. Ɗagowa ta daga bisa sallayar da take zaune wanda alama ma sun nuna bata daɗe ma da gama sallar walaha ba. Ta dube shi sannan ta kau da kai tana amsa sallamar shi. A ɗaɗɗare ya ƙaraso ciki yana kallon ta sannan ya samu can ɗan nesa da ita ya zauna ƙasan rug ɗin ɗakin. Shiru ɗakin ya ɗauka babu mai niyyar magana, ita tana ci gaba da jan casbi hannunta shi kuma yana satar kallonta. "Ummi, ina kwana?" ya gaishe ta cikin sanyi. Kanta kawai take ɗaga mishi ba tare da ko ta kalle shi ba, hakan ya ƙara sanyaya jikin shi. Hakan suka yi ta zaman kurame na kusan mintuna 15. Asharaf jin shi yake so awkward sosai, cold attitude ɗin Ummi ya dame shi, gashi ta ƙi bashi ma fuska yayi magana. Sai da ta gama laziminta sannan ta miƙe za ta naɗe da duma yayi saurin amsa yana naɗe mata. Bata ce mishi komai ba, ta wuce ta rataya casbin ta cire hijabinta ita ma ta adana ta sannan ta nufi hanyar toilet. "Ka sauka ka je ka ci abinci," ta umarce shi. Daidai za ta shige toilet ɗin sannan ta shiga ta rufo. Bin ƙofar yayi da kallo sannan ya sauke ajiyar zuciya cikin jin daɗin maganar da ta yi mishi, ko babu komai ta damu da shi.
Fushinta bai hana ta lura da bai ci ba ko kuma yaya. Tashi ya fita ya ja mata ƙofa sannan ya sauka. A falo ya karatar da baby, wannan karon waya ke makale a kunnenta, da alama ma waya take. Tana ganin saukowar shi ta yi saurin yin sallama da wanda suke wayar, ta sauke wayar. Zama yayi a inda ya tashi ɗazun sannan ya ɗago ya kalle ta. "Save me food," ya faɗa yana lumshe idanuwa. Tashi ta yi babu ɓata lokaci ta yi dining area za ta kwaso kayan karin da ke sama. "No, bari na ƙaraso," ya faɗa yana tasowa. Dining ɗin ya ƙarasa ya ja kujera ya zauna sannan ta ce, "Yaya, tea ko kunu?" "Kunu," ya amsa yana ɗan danna wayar shi. Kunun gyaɗa da ya ji madara ta yi serving ɗin shi da shi, sai fried plantain kamar dai yadda ya buƙata, sannan ta juya ta nufi tafiya. "Wait." Juyawa ta tana kallon shi. "Da ake zauna fira zamu yi," ya faɗa yana kai kofin a baki. Dawowa ta ta zauna tana jin abun wani bambara kwai. Shi da ke koranta idan zai ci abinci, yau ita ce za ta taya shi fira. Ci gaba yayi da karyawar shi, ita kuma ta natsu sai jujjuya wayar hannunta kawai take tana jin duk a takure. Sai da ya cika cikin shi sannan ya ɗago ya kalle ta yana goge bakin shi da tissue sannan ya jefa a basket ɗin da ke can gefen. "Ya school?" ta ji ya tambaye ta. "Lafiya lau yaya," ta amsa tana mamakin yanayin canjin ɗin shi cikin zuciyarta. "Kina dai karatu ko? Idan na ga CO a result ɗinki sai kin gane kurenki." Murmushi ta ɗanyi, "Kai yaya, tun da kake ganin result ɗina ka taɓa ganin CO? I'm trying hard yaya." "To, try harder," ya faɗa yana danna wayar shi. "Insha Allah," ta faɗa tana jin daɗi wayo suna fira da yaya babu tsangwama ko harara. Shiru wurin ya ɗan ɗauka kasancewar babu mai wani abun da zai sake faɗi. Can sai Asharaf ya ajiye wayar hannun shi ya ɗago yana kallon ta. In a serious mood. Kana ganin sa ka san yana cikin yanayin da yake son sanin gaskiya. Hakan ya sa ta sadda kanta ƙasa. "Baby," ta ji ya kira ta. Hakan ya sa ta ɗagowa tana kallon shi ita ma. "Tell me, waye ya zo jiya? Waye ya zo ya sami Ummi jiya ya bata wannan takardun?" Ya faɗa yana kafe ta da idanuwa. Shiru baby tai tana sadda kai ƙasa cikin tsoro. "Tell me, okay? Don't get scared." Ya sake faɗa a hankali. "Suzy." Dan ware idanuwa yi. "Wane ne?" Ya sake tambaya cikin mamaki. Hawaye ta ji suna taruwa mata idanuwa. "Suzy, Suzy ce yaya." Shiru yana kallon ta dan dai har ga Allah in ba yanzu da ta kira sunanta ba har ya mamance da wanzuwarta a duniyar nan. Suzy, how? Snapping ta yi a hankali sannan ta ce, "Muna zaune bayan mun gama lunch muka ji doorbell na ringing. Asabe ta je ta buɗe sai gashi sun shigo tare da ita. Ta yi shigan nan nata ma na rashin dacewa wallahi. Na yi mamaki ma da na ganta har cikin falon mu, amma sai ban yi magana ba. Muka fita da kallo ni da Ummi har ta zo ta nemi wuri ta zauna ta ɗaura ƙafa ɗaya bisa ɗaya tana taunar cingom. Ni ce na ce, "Malama, lafiya za ki shigo gidan mutane babu ko sallama, an kin zauna ba tare da ma an baki izini ba?" Kallon banza ta watsa min sannan ta ce, "Save it. Ba wajen ki na zo ba. Wajen kakar da koɗiyata. Wajen kakar da koɗiyata na zo. So mind your damn business." Godiyata ne ko ya ne oho. Shiru muka yi muna kallon ta cikin mamakin dan dai babu ma wanda ya fuskanci inda ta dosa. Kallon Ummi ta yi ta ce, "Barka da warhaka Hajiya, fatan kina lafiya." Ƙarfin hali Ummin ta yi ta ce, "Lafiya lau, wace ce ke?" "Surukarki nan gaba insha Allah, kuma uwar jikanki nan ba da daɗewa ba." Kallon juna muka yi ne da Ummi sannan na miƙe a fusace ina cewa, "Look malama, tashi ki fita. Rashin ajin naki har ya kai ki biyo mijin wata har gidansu da rashin zuciya." Ummi ce ta katse ni ta hanyar ɗaga min hannu sannan ta kalli Suzy da ko a jikinta sai ma kallon mu sheƙeƙe da take. "Bayar Allah, ba mu fahimci bayananki ba, ki mana bayani yadda za mu gane, kin ji?" "Ok, ina nufin ni karuwar ɗanki ce Asharaf mai ɗauke da ɗan shi ko ɗiyar shi a marata. Yanzu kin gane? Abun da yake tafe da mu." Abun ya bala'in damun mu daga ni har Ummi. Ban san sadda na kai wajenta ba, sai gani ne Ummi na kici na raba ni da ita kawai. Da ƙyar ta ɓamɓare ni jikinta sannan ta nemi faɗan me ma hakan. Ummi ƙarya take, tana ɗaya daga cikin 'yan iskan da ke bin yayana tun kafin ma ya aure. Ganin bai aure ta ba shine za ta yi mishi sharri. Na san ta Ummi, na san ta farin sani. Na faɗa ina huci. Kin san ni amma baki san yayanki ba. Idan ni 'yar iska ce to yayanki ɗan guguwa ne, dan shi ya koya min iskanci. Ya fake da auren boge dan Zaci kamili ne a zahiri bayan yana tsula tsiyar shi a ɓoye. Kalamanta sun yi mugun ɓata min rai, hakan yasa na nufe ta again. Ummi ta yi saurin kamo hannuwa na sannan ta kalli Suzy. Kin san da wa kike magana? Kin san kan wa kike magana? Kin san abin da zaki iya ja ma kanki akan wannan kasafin? In ji Ummi da alaman ita ma ranta ya fara ɓaci. Ba kasafi ba ne Hajiya, ban taho nan ba sai da shaiduna. Asharaf auren boge yayi. Tsararren aure yayi da wannan yarinya don wanda ita ma ta yi da shi ne don ita ma ta yi da shi ne don ta rufa ma kanta asiri. Cakumota ne wanda hakan ya yi sanadiyyar katsewar magana ta na fara bugunta ta ko'ina. Hakan ya fusata Ummi ta juyo da ni da ƙarfi ta ɗauke ni da mari wanda ya sa ni dawowa hayyacina. Nan ta yi ta min faɗa, inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Sannan ta juya kan Suzy ta ce ta zauna ta gaya mata komai dalla-dalla. Zama Suzy ta yi sannan ta ci gaba da cewa ni da Asharaf masoya ne tun a school. Shine saurayina na farko kuma shine ya fara kawar min da kun sani ba sai na faɗa ba. Kawai sai ta fashe da kuka. Virginity. Shi ya lalata ne kuma ya lalata min rayuwata saboda soyayyar da nake mishi yasa ne na biye mishi. Bayan ya gama karatun shi ya dawo Najeriya ya fara aiki, ni kuma ya banni a can ina kammala karatuna. Lokacin kuka takura mishi kan batun aure, shi kuma ni yake son aura, ni kuma family na sun ce ba za su aurar da ni ba sai na kammala karatuna. Hakan ya tada hankali na sosai. Da farko har na so ma bijirewa akan sai na kammala karatun don idan ina son shi sosai, don hakan ma ya ba shi damar yin amfani da son da nake mishi ya lalata ni. Ana hakan ya zo ƙasar, wanda dama al'adar shi ne da ya fita ƙasar waje da sunan business trip wajena yake gangarowa mu yi ta masha'ar mu. Nan yayi ta rarrashi na ganin yadda duk na bi na damu, ya ce min ya samo mana mafita, wai akwai wata yarinya da za su yi auren kwangila da ita. Cikin mamaki na tambaye shi auren kwangila kamar yaya? Sai ya ce wai ita ma 'yar hannu ce, wato ta sha mu'amala da maza, to shine take son yin aure amma tana tsoron kar asirinta ya tono. Dan a zahiri tana pretending ita kamila ce kuma nutsatsiya, wanda a baɗini kuma karuwa ce. Shine ta zo mishi da tayin aurenta nan na 'yan watanni sai su rabu, yadda za ta yi aurenta a matsayinta na jawara babu wanda ma zai yi zargin komai. Suka yanke wannan shawara akan babu abin da zai dinga shiga tsakanin su har su rabu, wanda lokacin da za su rabu kuma zai yi daidai da na gama karatu sai mu yi auren mu. Shiru baby tai tana sheshekan kuka da tun ɗazun ta fara shi. Shi kan Ashara kamar ma itace ne ko status ne zan kira, ya koma sai binta da kallo yake babu ko kyaftawa. Yaya wallahi baka ji yadda ma na ji ba a lokacin. Zuciyata kamar ta tarwatse. Na san ƙarya take yaya, sharri take ƙulla muku kai da anti. Hakan yasa na tashi na sake nufarta ina bugunta ina kuka ina cewa ƙarya take wallahi, sharri take muku. Ita dai Ummi bata ce komai ba, she shocked. Ita dai Ummi bata ce komai ba, she shocked to death don ta ma kasa koda motsawa. Da ƙyar Suzy ta ƙwaci kanta ta ture ni na faɗi, sannan ta watsa min wasu takardu tana magana cikin ƙaraji wai mu duba idan ƙarya take, don har ta ga shaidu ma ga su nan. Dukawa Ummin ta tattara takardun tana dubawa, nan take muka ga takardar contract ne na aure kamar yadda ta faɗa, ga su ga sa hannunka ɓaro-ɓaro, ga na anti ga kuma na Sadiq, na huɗun kuma ta ce nata ne. Mun shiga ruɗani sosai don sosai hankalinmu ya tashi. Da ƙyar takardar kuma ɗaya takardar kuma na gwajin juna biyu ne nata na wata 2, sai hotuna da kuke a tare. A hankali Ummin ta ɗago take kallon ta, sannan ta sake kallon hotunan ta ga eh ita ɗin ce tare da kai. Juna biyu gare ki? Ummin ta tambaye ta. Eh Ummi, kuma nashi ne wallahi, ta amsa tana matsar hawaye. To me yasa kike tona muku asiri bayan da ba ku yi da shi haka ba? Ummi ta sake tambaya. Saboda yana son tilasta min zubarwa ne, ni kuma gaskiya ina son abuna. Da na gaya mishi shi to ko in zubar ko kuma in tafi can ni da cikin. Kar in ƙara alaƙanta shi da shi dan bai shirya zubewar mutuncinsa ba. Ni kuma na ji haushi na fara masifa bai isa ba, don tun farko shi ya lalata ni ba wani ba. Shi ne ya min mugun bugu ya kuma ce ya fasa aure kuma kar na sake nuna shi na ce ma na san shi. Abin da ya faru kenan. Ganin ba na iya facing ɗin family ɗina da wannan abun kunyar ya sa ni tahowa nan don a warware komai a sama min mafita. Tashi na sake ina ƙaryata ta cikin kuka.
Ummi ƙarya take wallahi, son yaya take da aure, shi kuma ya ƙi sauraren ta, shine ta biyo ta wannan hanyar. Ta yaya ma za a ce Anti Saudat karuwa ce? Ta yaya ma yaya zai yi zina? Wannan sharrin editing ne wallahi wallahi wallahi. Umma, duba da kyau ki kalla. Daga man hannu Ummin ta yi, sannan ta ce Masuzi ta tafi, za ta neme ta sai ta tashi. Ta tashi ta tafi. Zuwa ne kusa da Ummi ne ta mata rantse-rantse cewa ƙarya ne, sharri ne. Bata ce mini komai ba sai shirun da ta yi na wani lokaci, sannan ta umarce ni na kira Anti Saudat. Kira biyar na yi mata lafiyayya amma bata ɗaga ba, hakan yasa ta kira ta. Hakan yasa ta kira ka ta ce ka zo. Ku zo. Sai gashi kuna zuwa kuka gaskata abin. Ta ƙarashe tana kifa kanta a dining table. Tsit wurin ya ɗauka, baka jin komai sai kaɗawar AC da ke wajen. Idanuwan shi sun kaɗa sosai kamar gauta yayin da numfashi ke fita da nauyi, har ma kana iya hango yadda ƙirjinsa ke sama da ƙasa. Motsin da ya ji ya sa ta ɗagowa daga kifa kan da ta yi sosai. Yanayin shi ya tsorata ta, hakan ya ƙara bugun zuciyarta. Juyawa ya ba tare da ya ce komai bai fice daga dining ɗin da ma falon gaba ɗaya, nufi parking space ɗin cikin wani irin taku nashi wanda ban taɓa ganin sa yana yi ba sai yau. Wayar shi ya ciro yana dialing ɗin number yana buɗe mota. Ba ɗaga ba ta tsinke, hakan yasa ya sake bugawa lokacin har ya shiga motar ya tada ta. Sai a kira na uku aka ɗaga, lokacin har ya fara reverse. "Fuck you, ina kake?" Ya faɗa cikin wani irin murya. Ban san ko me aka faɗa mishi ba, sai dai cewa ya "Damn you." Na ce, "A ina kake? Eh? Ina ma magana ka manna min hauka?" Na ce, "Where the hell are you before I struggle to death?" Ya faɗa yana tsakanin haƙora da maƙoshi ne da menene. Kirjin shi sai sama da ƙasa yake, alaman ma zuciyar shi ma za ta iya bugawa. Ban san ko me aka ce ba, sai gani na yi still ya yi cilli da wayar seat ɗin baya, sannan ya ba wa motar wuta ya fice daga gidan kamar ma zai tashi sama. To kamun ya tashi sama gwara mu zauna a ƙasa ko? Saboda haka mu haɗa littafi na 26 don jin yadda za ta kasance, sai ku ci gaba da haƙuri da mai karatun a kullum da koyaushe, kasancewar ku masu haƙuri da shi. Allah ya jibanci lamuran mu baki ɗaya. Littafin ya samu rubutu daga Ummin Fasiu, wato Ashanti Love, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanta muku shi.